Wulaƙanta addini ne. Wai abin da yake faɗa, wai an je za a gina wa Burkina Faso masallaci 1000, sun ce ba su so. Mu a zo a gina mana masallatai 1000, muna da inda ake buƙatar su yau. A yau in kana da mai gina masallaci, ya zo mu nuna mai fili. Mu muna da wuraren da za a gina masallaci. A nan ƙasar wuri nawa ne ake musulunta, ana so ƙauyen a yi musu masallaci, ba dama. Sun musulunta amma ba su da masallaci, sai dai a sa kwano a kare suna sallah. Wuri nawa ne a Najeriya? Suna da yawa. A can ɗin ma akwai inda ake son masallacin. Tsaba ƙiyayya ne kada a yi masallacin, shi ba shi yake so ba, a ba shi kuɗi. To kaji, duk wanda ya ɗauko faɗa da shari'ar musulunci ba zai kai ba, wallahi azim, kowane ne. To kaji, daga ciki wai yana so a gina wuraren da za a wayar da kan mutane. To ai shi ɗin bai waye ba. Babu wayewa da ta kai wayewar musulunci, Islamic civilization. Musulunci ne ya fara kafa jami'a ta farko a Morocco. Yarinya matashiya mace ita ce ta fara first university. Aka zo ake karatun zamani, a buɗe jami'a, mace ce ta fara yi a ƙasar Morocco, musulma balarabiya. Ka je ka duba tarihi, abubuwan da aka yi na wannan fanka da kake kallo, da jirgin sama, da mota, malaman musulunci ne, scientist, su suka fara ƙagarsa. Mu ba masu duhun kai ba ne. Ba irin mutumin da babu mai ilimi a majalisar manzon Allah, amma mutum ya zo shi yana sukan musulunci. To kaji, wai abin da yake cewa ɗalibai sun tafi Saudiya don su koyo ta'addanci. Na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ba a koyar da ta'addanci a Saudiya. Idan ka ga mutum yana ta'addanci, halinsa ne. To misali, su Bello Turji a Saudiya suka koya? Shekau Saudiya ya je? ‘Yan ta'adda a Saudiya suke koyo? Ƙarya ne wallahi. Saudiya ba ta koyo da ta'addanci. Mu gyara zuciyarmu. Da yawa zuciyarmu ba ta da kyau. Ka rasa inda za ka yi gaba da shi sai garin manzan Allah. Suna faɗa da Turawa, kai kuma kana faɗa da su. To kaji, wai don koyo ta'addanci. Daga cikin mutanen da suke goyon bayan wancan mutum, wani ya fito yana cewa idan mutum ya zo zai musulunta, ku ba shi musulunci. Idan mutum ya zo zai musulunta, amma neman faɗa ne, neman fitina ne, ku tafi ƙauye kuna musuluntar da mutane. Wai neman fitina ne kenan. Abinda annabi ya yi, yana bi gari gari, ƙabila ƙabila, yana musuluntar da mutane, fitina annabi ya yi? Annabi da ya tura Mu'azu ɗan Jabal Yaman wajen Kiristoci, annabi ya tura ɗalibinsa Mu'azu ɗan Jabal, ya ce ka je Yaman, za ka tadda mutane ahalul kitabi, ka fara kiransu zuwa ga musulunci. In sun karɓa, ka ce musu sallah biyar. In sun karɓa, ka ce musu zakka. In sun duk annabi ya bashi yadda zai bi. Annabi ya tura shi fitina kenan? Muna tambaya ne. Annabi ne ya tura almajirin Abu Dharr Ghifari ya musuluntar da kabilar Banu Gifar da Bani Aslam. Wannan ma fitina ce? Fitina ce annabi yayi, ko ba haka ba? Za mu tambaye ka ne. Wai wani ne, wato addini yayi arha, wanda bai san shi bai fito na magana a kai. Wai yana ishara ne ga waɗancan matasa, wani Malam Adam Ashaka da wani Baban Chinedu da suke yawon musuluntar da mutane. Allah ka tsare rayukansu, Allah ka tsare mutuncinsu, Allah ta'ala ka saka musu da alkhairi, da su da masu irin aikinsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Yawon musuluntar da mutane, Allah da kansa yake cewa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi dini. Aya tana ƙarshen suratul Tauba. Ina ma da a samu wasu mutane daga cikin musulmi su fita, musamman su ciru su je neman ilimi, liyatafaqahu fi dini, dan su koyo addini, wal yunziru qaumahum, su dawo su yi mutanen su wa'azi, la'allahum yahdharun, ko sa ji tsoron Allah. Ashe Allah ya san da fitan wasu mutane dan neman me? Neman ilimi. Imamul Bukhari ya yi yawon neman ilimi, Imamu Shafi'i ya yi yawon neman ilimi. So yawon neman ilimi ba yawon ta'addanci ba ne. Ya kamata mutum ya san wannan kuma ya kiyaye wannan. Dole ne a gaya wa mutanen su san cewa ‘ya'yanmu ne aka ɗauka irin wannan hayar suke sukan musulunci fiye da yadda ake zato. Har wani ma ya ce ya fi son wanda ban so in kira suna, wanda yake addinin su ba ɗaya ba amma yaran su ɗaya ko garin su ɗaya, ce ya fi son shi akan Balarabe.
Akan Balarabe musulmi. Kun dai gane magana ko? Ya fi son.